Idan ka ɗauki kuɗinmu na Najeriya naira, a bana nisabi ya kai miliyan 14 da ɗari kusan biyar da wani abu. Wanda ya mallaki wannan, mallakarsa ce kuma ya shekara a hannunsa, kaga zai fidda zakka. Ma'ana kashi 2.5 kenan, kamar ya kasa kashi 40 ya fidda kashi 1. Saboda haka kenan ba zai fidda zakka ba sai ya zamanto yana da nisabi. Nisabin kuma da ya mallaka sai ya shekara. In ya shekara to kaga zakka ya zamanto wajibi a kansa, sai ya fidda shi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni. Saboda haka mai fidda zakka musulmi ne, namiji ko mace, mai mallakan abin hannunsa da ya kai kuma nisabi, ba bawa ba ne ya zamanto yana ƙarƙashin bauta na wani lokacin da ke akwai bauta, wanda alhamdulillah yanzu kusan babu shi, to ya zamanto wannan. Sannan kuma ko da kana da mallakar amma kuma sai bashi ya cinye, ya zamanto ana bin ka bashi a nan, bashi a can, bashi a can, ai kaga kuɗin bashi kamar baka da shi.
To akwai mutane da sun taso haka suna samun alheri, wato arziki, akwai kuɗi a hannunsu, to amma ba su kai naira miliyan 14 ɗin nan, wato ba su shekara ba. Wataƙila sun samu naira miliyan 14 ko naira miliyan 30 ma, amma kafin shekarar ta dawo suka sai wata kadara ko kuma suka yi wata hidima da su haka, kamar su ya matsayinsu?
Ai tunda dai ya zamanto abin da ake magana nisabi baka mallake shi ba. Idan ƙaddara ne ka saya, kana saya ne da nufin ka ajiye don kasuwa? Idan kana saya ne don ka ajiye saboda kasuwa, to ai kaga kuɗi ne, saboda haka yana cikin lissafi. Amma idan ya zamanto ba abin da kake samu, za ka samu sama da miliyan 15, amma duk ta hanyar alheri da kyauta da sauransu, kuma kai ma kana kashe su saboda bukatunka da na iyalinka, ɗaukan ɗawainiyar karatun yara, biyan waɗansu bukatu, sai a waye gari shekaran yayi har yanzu kana da buƙata, to har yanzu kana cikin masakin, mabukata. Ko da mai albashi da ake bashi albashi, amma albashinsa ba zai iya biya mishi waɗannan bukatun ba. In shekara guda yayi har yanzu yana da bukatan a bashi. Shi dama an ce miskini shine wanda yake da har yanzu abin da yake da shi bai ishe shi biyan bukatarsa ba, shi ana bashi ma zakka.
To wanda ya sai kadara ba domin kasuwanci ba, wataƙila ya saya ne domin ya riƙa samun kuɗi da zai iya ciyar da gidansa, kamar misali gida ya saya, ya sai gidan ko kuma wata kadara domin a dinga samun a yi kasuwanci ɗin, a dinga karɓar kuɗin haya ko a yi kasuwanci domin ya ciyar da gidansa, ko kuma domin nan gaba kada ya zo ya samu karayar arziki, ya samu matsala irin wannan.
Duk wannan yana da kyau idan ya samu ko keken ɗinki yake da shi ko na surfe ko wani abu abin da ke kawo mishi na ƙaddara na kasuwa, idan har shekara ya yi abin da ke kawo mishi nan bai wuce ya yi cefane da sauransu ba, har yanzu bai da zakka a kansa. Wannan duk bukatu ne da abin da yake zuwa mishi da shi bai ishe shi ba. Ai zakkan sai ka samu bayan kana da shi ka cire bukatun iyalinka da wasu abubuwan da ke da nauyinka, har yanzu nisabin ya kai? Idan bai kai ba har yanzu baka cikin wanda za ka ba da zakka. Saboda haka ya kamata a gane cewa Allah ba yana sanya dukiya ne don ya zamanto ya wahal da wanda yake da shi ba. A'a, cikin wadatarka ake so ka fitar kuma ka ba da. Shi yasa aka ce mawadacin da ya kai lokacin da ya mallaka abin da ya mallaka kuma ya shekara, bayan ya shekara kuma ya cire basussuka da yake kan shi, bukatun iyalinsa da bukatun kansa, har yanzu me ya rage a hannunsa? In ya rage har yanzu wannan abin da ke hannunsa ya kai nisabi? Ya kai nisabi, to sai ya shekara sai ya zakarsa. Kaga aka zama wannan. Alhamdulillah.
To kamar wanda kuma yake shi ya isa ya zakka ɗin, ya samu wannan kuɗi na nisabi sun shekara a hannunsa. Wa ya kamata ya ba zakkan nan? Zai iya ba mutum ɗaya ko kuwa zai iya rarraba wa mutane haka ya kacancana?
Ai wani ya zo wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, a bani zakka, a bani sadaka. Sai manzon Allah ya ce to Allah bai bar annabi ya raba zakkan ba, Allah da kansa ya raba zakka. Don haka waɗanda za a ba wa zakkan, Allah da kansa ya ce innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Ana ba da zakkan nan ga fakirai wanda abin da zai ci ma yau bai da shi. Haka nan ana ba da shi ga miskinai waɗanda suke Suna da abin da za su ci na yau, amma bukatunsu har yanzu bai iya biyan buƙata, kamar da muka misali a baya. Sannan wal amilina alaiha, waɗanda suke koya maka yadda ake fidda zakkan, nuna ma ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, to ana ba su saboda sun yi wani aiki, sun ga abin da ake, ko da suna da shi za a ce to ga wannan saboda aikin da kuka yi. Wal mu'allafati qulubuhum, ana ba da zakka ga waɗanda ake rarrashin zukatansu, sun shigo musulunci ba su jima ciki ba, dan ba su saboda hankalinsu ya kwanta, ya nutsu da cewa addinin nan akwai kyautatawa, akwai ihsani. Ko wanda wasu malamai suka ce wanda ake tsammanin in an bashi akwai kwaɗayin zai shigo zuwa ga addini. Sannan wal gharimina, ana ba da zakka ga mutumin da yake ya ci bashi, bashi ya mishi yawa, a bashi zakkan don ya warware. Ba ya ci bashi da wauta ba. Malamai suka ce me bashi da wauta? Ya ga makwabcinsa na cin kaji, shi ma ya je riƙa bashi yana ci, kaga wannan bashi ne da wauta. Amma larurar gidansa da ba zai iya ba, da waɗansu damuwa, ya yi bashin ya mishi yawa kai, hatta bai iya biyan kuɗin haya, bai iya biyan kuɗin kaza, wannan ana bashi zakka don ya ainihin wato biya. Sannan wa riqab, ana ba da zakka don yanta wuya. Lokacin da akwai bayi sai a ba su zakka su je su biya don su yanci kansu. Ko a yanzu akwai wasu masu laifuffuka, musulmai ne, sun yi laifi bisa wata kaddara, suna gidan fursuna, wataƙila an mishi taron da ba zai iya ba. Idan kuma iyalinsa na cikin tashin hankali, kuma larura ce ta hau kanshi, binciko irin wayannan ƙananan abubuwa a biya musu, kamar an yanta su. Allah ma da kansa yana magana irin yanta wuya, yanta wuya, ba abin da ɗan adam yake da shi kamar ya samu yancinsa. Ba ka sanin darajar yanci sai ran da ka rasa shi. Saboda haka ana ba da zakka har yanzu wato wa fi sabilillahi.
To malam, kamar idan ya kasance cikin ƴan uwan wanda zai ba da zakkan nan akwai fakirai da kai magana, ya dace ya ba da su a waje ko dai su ya fi cancanta ya ba su?
Ai hadisin annabi ya inganta cewa duk mutumin da yake da sadaka ko na zakka ko sadaka da tadawwu'i, to in zai ba da shi, ya ba da shi ga ‘yan uwansa, danginsa mafi kusa. In ya ba su zakka ko ya ba su sadaka, ya yi sadaka kuma ya yi zumunci, sai a ba shi lada biyu. Lada biyu, ladan sadaka da kuma ladan sadar da zumunci. Saboda haka ai musulunci bai yarda da abin nan da Hausawa ke ce inuwan giginya ba, na ne ya saka shashi. Ana son ka kyautatawa ‘yan uwanka waɗanda suke kusa, ka nuna musu wato hakkin da ya kamata. Wani hadisi na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wani sahabi da ya ji Allah ya saukar da wani aya alqur'ani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ba zai ba ku aljanna ba sai kun ciyar da mafi soyuwar dukiyarku, mafi abin da ka fi so sai ka ba wa Allah, sai Allah ya baka aljanna, domin aljanna na tsada. Sai ya zo ya ce, ya Rasulullah, duk Madina babu abin da nake da shi kamar wata gona na. Gonan nan akwai dabino, akwai rijiya, akwai abubuwa iri-iri, na ba da shi fi sabilillah. Ce ya ba manzon Allah, sai manzon Allah ya ce bakhin bakhin wa zalika malur rabih. Madalla, wannan dukiya ne da aka ci ribarta, aka yi nasara. Amma kana da ƴan uwa? Ya ce akwai ƴan uwana da wane dangina. Sai manzon Allah ya ce a je a raba musu gonan, a ba su, a ba su, kuma Allah zai baka lada. Wannan ya nuna ana kulawa da ƴan uwa, ana musu hidima, ana taimakon su, domin musulunci abin da yake so kenan. Saboda haka zakka yana cikin abin da wanda ake bayarwa ana ba da shi ga ƴan uwa dangi, amma baka ba matanka, baka ba iyayenka wanda kake ciyar da su, baka ba wa ƴaƴanka. Amma ita mace kuma in mijinta talaka ne ya halatta ta bashi. Sannan ana ba da zakka fi sabilillahi. Fi sabilillahi shine wurin yaɗa addinin musulunci, da'awa. Masu shiga lungu-lungu suna kiran mutane zuwa ga addini, a ɗauki ɗawainiyarsu, a yi iya ƙoƙari a ga cewa an yi abin da ake don tallafa musu, saboda aiki na irin na annabawa.
Idan mutum yana da kuɗi da ya kamata ya fita musu da zakka bai fita musu da zakka ba, wanne laifi yayi?
Ya yi laifi babba wa Allah. Na farko ai farilla ne, wajibi ne a kansa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce kuz min amwalihim sadaqa. Karɓi sadakar zakka daga wurinsu, tana tsarkake su, tana tsarkake dukiyar, tana hana dukiyar asara da fitintunu mai yawa. Duk wanda baya ba da zakka, Allah Maɗaukakin sarki zai tara dukiyar ran tashin alkiyama tun a kabarinsa.
Sai a narka dukiyar a mai da shi kamar tagulla ko ainihin wato ƙarfe, a yadda ka san dutsen guga in yayi ja, sai ya za a riƙa shafa mishi a fuskarsa, ana shafawa a bayansa, ana ce hadha ma kanastum li anfusikum wa zuqu ma kuntum taknizun. Wannan shine abin da ku tantance wa kawunanku na dukiya, kuka yi rowa wa Allah, kuka yi rowa wa al'ummar da Allah ya ce ku ba da su, to ku ɗanɗani azabar abin da kuke taskancewa kuka ɓoye. A cikin kabarinsa tukunna akwai wani maciji da zai riƙa saransa saboda ainihin wato ya ƙi ba da dukiya na zakka fi sabilillah. Zakka na kashe talauci tsakanin al'umma, zakka na kashe hasada, zakka na kashe gaba, zakka na kashe ƙiyayya, yana kawo soyayya, yana kawo ƙauna a tsakanin al'umma. Yanzu mutum ya baka zakka, ka wuce kaɗan sai ka ga wani na dukansa, alhalin shi ne bai da gaskiya. In ka zo rabawa za ka yi ko taimakon shi za ka yi? Ka taimake shi saboda me? Saboda ya maka wani abu. Yanzu in kai baƙo a unguwarku, saboda kana ba da zakka, in aka tambaya ina gidan Alhaji wani, rige rige ake yi don a kai ka saboda sadaka. Amma in baka taimako, baka sadaka, baka zakka, in kai baƙo yana neman gidanka, ba za a ma nuna gidan ba. Saboda haka akwai alkhairai mai yawa cikin zakka wanda musulunci ya yi umarni a kai. Manufar ana so a nuna mana da talaucin da wahalhalun da kaza, sadaka na iya kawo sauƙi a cikin al'ummar musulmi. Wajibi ne musulmi su kiyaye wannan. Mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun ba da zakkan nan. Akwai zakka na dukiya, akwai zakka na dabbobi, akwai zakka na amfanin gona, duk zai taimaka wurin al'umma in aka ba da shi da Allah ya ce. Allah ya sanya albarka, shi mana jagora.
Amin ya Allah. Sheikh, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Alhamdulillah.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.